Kuke 'yan Nijar mazauna ƙasar Libi, wannan naku ne. Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zain ya shirya tsab domin tafiya ƙasar Libi domin lalubo mafita. Maƙotan ƙasashe masu dangantaka, haka zalika da fahimtar juna, har ma da yarjejeniyoyi daban-daban a ɓangaren diflomasiya. Lokacin da shugaban ƙasa yake kai ziyara, yana bayyana cewa suna ci gaba da sanya ido a duk inda 'yan ƙasa suke rayuwa, ko da a wasu ƙasashe suke a faɗin duniya. Kuma a shirye suke su zanta da hukumomi na ƙasar domin samun maslaha, matuƙar za a samu daidaito cikin gaugawa. Makamancin wannan ya faru a ƙasar Algeria da kuma Turki, wanda a halin yanzu akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da wannan ƙasashe. Kuma 'yan ƙasashen suna samun sauƙin rayuwa, haka zalika akwai kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen, kuma al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙasashen suna fuskantar yanayi na girmamawa ba tare da tozarci ba. Irin wannan matakin ne ake ƙoƙarin cimma tsakanin hukumomin ƙasar Nijar da na Libya cikin gaugawa. Ko da kuwa ba a kama 'yan ƙasar, wato ko da kuwa an kama 'yan ƙasar, su ringa fuskantar yanayi na girmamawa, a rage tozarta su. Idan kuma dama ta ba da, a samar da wasu takardu na musamman wanda za su ba 'yan Nijar damar zama cikin ƙasar ba tare da fuskantar yanayi ko tsangwama daga ɓangaren jami'ai ba. 'Yan Nijar a duk inda suke suna samun shaida daidai gwargwado, kamar yadda hukumomin ƙasar Libya suka bayyana sau tari kan cewa yawancin duk inda ake aikata manyan laifuka, zaka ga 'yan Nijar sun barranta da wannan wurare. Wannan ya sanya suke ganin cewa ko da za a ringa kama 'yan Nijar, ya kamata kyakkyawan halin su ko shaidar da aka yi musu ta ringa zamar musu amfani ko ta ringa tasiri wajen ganin an tsiratar da su ko an girmama su a yanayi da ake fuskanta na tozartar da wasu. A kai tsaye dai a yanzu babu wani abu wanda za a ce gashi wanda ake sa ran za a cimma ko kuma wanda ake da tabbacin cewa wannan ziyara ta Prime Minister za ta cimma a ƙasar Libya. Sai dai babban abin da muke da shaida a kai shine wannan ziyara ta Prime Minister za ta sanya a samu kyakkyawar fahimta tsakanin ɓangarori guda biyu. Ita ce za ta buɗe duk wasu ƙofofi na samun daidaito tsakanin ƙasashen guda biyu. Ita ce hanyar da za ta sanya al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a cikin ƙasar Libya su ci gaba da gudanar da rayuwarsu a ƙarƙashin inci, ko da kuwa ana fuskantar yanayi na matsatsi. Wannan kuma shine babbar dama wanda zai sanya ƙasar Libya su ƙara fahimtar cewa al'ummar Nijar suna da madogara, shugabanni na ƙasar suna sanya ido akan duk abubuwan da yake fuskantar ko abin da al'ummar ƙasar su suke fuskanta a wannan ƙasashe. Masu iya magana sun ce ko mutuwa tana tsoron idon ma'aiki. Wannan zai sanya hukumomi na ƙasar su ga yana da kyau su ci gaba da girmama al'ummar ƙasar. To amma a matsayin ku na 'yan Nijar masu rayuwa a ƙasar Libi ko wanda suka fahimci wainar da ake toyawa a ƙasar Libi, menene ya kamata ƙasar ta cimma domin samun zaman lafiya ga al'ummar da suke rayuwa cikin ƙasar? Ku bayyana ra'ayi.